A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Masu kallon mu da sauraron mu a cikin shirinmu na Abi Liman to a canja masallaci.
Na'am, akram.
Mun sake dawowa a karo na gaba. A inda za mu zo muku da fefe ko kuma na 23 ko?
Da 22.
Na 22 ne?
Na'am, akram.
To masha Allah, na 22. Idan ba a manta ba, a shirin da ya gabata na 21, a ƙarshen shirin mun taɓo wata gaba wacce kuma dukkanin musulmi, musamman a wannan nahiyar tamu ta arewa, ya sani cewa kalmar la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wannan kalma ce wacce take sananniya a gurin musulmai, kuma wata kalma ce da ake roƙon Allah da shi domin ya maka tallafi, ya maka agaji a cikin dukkanin wani abu da ka sa gaba.
Haka ne, akramakallah.
Har ma mu da muka tashi a gidajen da suke tsangaya mun gani, wato wannan tana da matuƙar muhimmanci, har rubuta ake a sha, malam.
Gaskiya ne, gaskiya ne, akramakallah.
To amma malam, ban sani ba, da na ga garada ko kuma malaman tsangaya su suka ma fi mai da hankali wurin rubuta ta a sha, a yi laya, a ɗora wa yaro, sai nake ganin ko a cikin Alƙur'ani take ne wannan kalmar.
A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Akramakallahu, kafin na je kan amsa tambayar ka, abin da nake so na ja hankali ga al'umma.
Na'am.
Na tabbata ga wanda yake sauraron masu ikirarin bin Alkur'ani zalla, wato almajiran Marwa Mai Tatsine, wayanda aka fi sani da yan kalakato ko yan tatsini, zai ji sukan yi kurin su sun san Alkur'ani. Sukan ce ma malaman ahlus sunna, a cikin ahlus sunna ba malamai, ba masana Alkur'ani, malami ya karatu, saboda Alkur'ani wato wata irin mu'jiza ce da shi. Idan ka ji har mutum yana cewa shi wai ba a kama shi ga Alkur'ani, ƙarya yake yi. Indai Alkur'ani ne, duk wanda yake makarancin Alkur'ani ya san haka. Haka kawai wata aya ma wadda ita ka fi jin daɗin karantawa ma, wani lokaci kawai sai ta tsaya maka cak, ka kai goro ka kai wa. Na sha ganin wayanda malam hakuka suke a ƙaramin kallahu.
Gaskiya ne, ni ma na ga wannan wallahi.
Saboda haka Abin da nake so in jefawa su masu wannan aƙida ta haddi, musamman can garin Dutsen ma inda Musassakatul Kazzab yake, dan Allah idan ya isa, in ya isa, in dai da gaskiya san Alƙur'ani ko kuma yana karantar da Alƙur'ani, ko shi ko ɗalibansa, to idan za a yi masabiƙa Alƙur'ani ta ƙaramar hukumar Dutsen ma kaɗai, dan Allah in ya isa ya zo ya karanta Alƙur'ani a wajen, a ba shi microphone ɗin nan da yake jone da wannan na'ura mai
Mai alamtawa.
Mai ita dai wannan na'urar bata san wannan an kalakato ne ya zo zai karatu ko ba shi bane, ba ruwanta.
Ce an maka
Balantana ta ce an maka rashin adalci. To dan Allah ko shi ko ɗalibansa wani in ya isa ya zo ya zauna kan wannan kujerar, Allah ba za su zo ba.
A ba za su zo ba.
Idan ma ɗalibansa wani ya yi kuskuren ya ce zai je, wallahi shi malamin ba zai bari ba, saboda shi bai iya ba kuma ya san bai iya ba.
A ya sani, ya sani.
Akar makalla.
Ya sani.
Ya san bai iya furta Alƙur'ani ba, ya san kuma bai iya ba, ya san kuma bai iya ba.
Sani.
Ina sake nanatawa, bai iya furta Alƙur'ani ba kuma shi kansa ya san bai iya ba. Idan kuma yana shakka, to ni ɗan ƙaramin ɗalibin nan, ka san sukan ce man wai ni makaskanci ne, wai ba ni da kuɗi. Akar makalla. To ni makaskancin nan, idan ya isa ya faɗa a midiya ko ya aiko man a rubuce ko ya bugo man waya ya ce na zo, ni zan je, ba sai ya zo ba, ai babba ne shi, ai shi mai kuɗi ne ai, ka san akwai san girma. To ya je, ni zan je har gidansa.
Za ka ranci kuɗin mota ka je.
Zan ranci kuɗin mota, a garin Allah, zan ranci kuɗin mota na zo a haska kyamara a gabana, in ya isa ya karatu minti 5. Allah malam, minti 5, in dai ya karanta Alkur'ani a gabana minti 5 ban kama shi ban gyara masa ba, wallahi zan koma wannan aqidar tasa.
Subhanallah.
A to malam, ba muna jin karatun nasa ba?
To fa ga dono nan.
A ba malam, makaryaci kawai. Wannan kenan, aka ramaka Allah. Bari dawo kan tambayar ka. Gaba da malam, wannan kalma da ka faɗa ba ma wai sai a rubuta a sha ba ko a yi laya ko a yi wani abu da ake yi can a baya da kafin a fahimci addini. Ba wannan ba ma, ko yanzu wani abu ya faru bagatatan na rashin jin daɗi, za ka ji injin musulmi ya ce la haula wala quwwata illa billah. Haka ne?
Gaskiya ne.
Akramakallahu.
Gaskiya ne.
To ya kai dan uwa musulmi, ka sani faɗar wannan kalmar a wurin almajiran Marwa Mai Tatsi ne kafirci ne.
A'a, akramakallahu.
Haka ne, akramakallahu.
Ka ce faɗar wannan kafirci, to me yasa?
Ko na sake maimaitawa?
To maimaita ɗin dai, amma dai to.
Wannan kalma ta la haula wala quwwata ko wala haula wala quwwata duka ana sa wawun farko, ana cire wawun din an gada. To ita ɗin nan dai da ka sani, to wanda duk ya faɗe ta, wani abu ya faru ya faɗa sunan addini, shi kafiri ne a gurin almajiran Marwa Mai Tatsine.
To fa. To a daidai nan.
Yawwa, akramaka.
Malaman tsangaya, almajirai yan uwana. To kun ji gaba ɗaya a wurin almajiran Mai Tatsi ne. Idan aka ce almajiran Mai Tatsi ne, kada hankalinka ya tafi wani guri kana neman su.
Wannan masu ikirarin bil Alqur'ani, yawwa, masu Duk wanda ka je ya ce Alqur'ani Eh, su ne.
su musussuka. su ɗan gungu. Su ne. To mu a gurin su, su ɗin nan suna kallon mu almajiran tsangaya da har muke yin wannan, mu rubuta mu sha ko wato mu karanta a yi wurdinta, to fa kafirai ne.
Wannan haka.
Ga malam ya faɗa.
Wannan haka
To amma malam, menene dalilin da ya sa ka faɗa haka?
To kafin nan malam, bari na ƙara ɗebo maka ita.
To.
Dukkan musulmi a duniya ya sani, idan aka samu mutumin da ba musulmi ba ya zo ya ce yana so ya shiga musulunci, akwai yadda ake yi ya shiga musulunci. Dan wannan abin da ake yi shine ya fahimci shi musuluncin an gina shi ne a ƙarƙashin wannan abin. Kalma ce mai tiraku guda biyu. A ƙarƙashinta aka gina musulunci ko yau ko gobe, kuma tun dama can. In dai ka ga mutum yana addinin musulunci ba a ƙarƙashin waɗannan turakun guda biyu ba, ya kuskura turki ɗaya ya goce, to in ya shekara 1000 yana cewa shi musulmi ne, ƙarya yake yi. Ko ya sani ko bai sani ba. To su waɗannan kalmomi su ne in mutum ya zo zai shiga musulunci, a karmakallahu, ake cewa ya furta su. In ya furta kuma ya zama ya yadda da su.
Ya yi itikadi.
Zai rayu a ƙarƙashin su. Ya yi itikadi cewa ya yarda zai kuma rayu a ƙarƙashin su. To gafarta malam, ta inda za ka gano wannan sabga arna ne suka cuso ta cikin musulmi, shine ita ma wannan kalmar ƙarya ce a gurin waɗannan mutanen.
La haula wala quwwata illa billah. To dan uwana mai sauraro da kallon mu, ka ji fa kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam, wai a wurin su wannan kalmar kafirci ce.
Masha Allah malam. Sallallahu alaihi wasallam.
To menene musulunci?
Wannan, akramakallahu, ita kan kalmar la ilaha illallah, saboda ka san a hankali a hankali suke ta fito da abubuwan nasu a hankali a hankali a hankali. Ita har sun riga sun fito da ita. Ai na tabbata da yawa sun ji muryarsa ya faɗa ya ce shiri ne. La ilaha Wai wasan kwaikwayo ne, la ilaha illallah.
Wai wasan kwaikwayo ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai kuma wai Wannan wai abin takaici, abin kaico, abin Allah wadarai, wai wani mutum mai kiran kansa musulmi ya ce wai wannan mutumin wai shine mai gaskiya, ya ce la ilaha illallah shiri ce, sannan gashi a ɓoye a zuciyarsa la haula wala quwwata ƙarya ce, kafirci ce. Wannan fa yana ba su kai ga fitowa da ita mana.
Wai malam, saboda menene?
Dalili shi su aqidar kacokan duk wani abu da ka sani wanda ba rubuce ki a cikin Alƙur'ani In dai abin da yake a musulunci ne, in dai abin da yake a musulunci ne, matakar wannan abin ka buɗe Alƙur'ani ba ka gan shi a rubuce ba, to wannan abin iya shege ne, shegantaka ce, ƙarya ne, kafirci.
Ya zo a hadisi. To la haulan babu ita a Qur'ani kenan.
To la haula wala quwwata illa bi wannan babu ita rubuce a cikin Alqur'ani kaf. Alqur'anin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, wanda Allah ya masa wahayi, wannan dai kundin littafin mai izu 60, to babu wannan kalma a ciki. Saboda haka in ka faɗi ta, kai kafirci a gurin su.
To almajiran tsangaya.
Amma fa ku sani, ya ƴan uwa masu albarka, su sani, idan daga kai su ne za su ce maka ƙarya nake yi. Saboda kamar yadda na faɗa, ɗabi'a su ce su ba sa jin kunya su faɗi magana. Su sun san ƙarya suke yi, kuma sun san zaka iya gane ƙarya suke yi, amma kuma su faɗa. Ba su da kunya ta ko ta ko ina. Mutane ne, ban taɓa ganin masu aƙida marasa kunya irin waɗannan mutanen ba, akaramakallahu.
Gaskiya ne.
Yawwa, to amma haƙiƙanin aƙidar shine duk wani abu da ka sani in dai a musulunci yake, matuƙar ba gan shi rubuce a cikin Alƙur'ani ba, to wannan abin kafirci.
Subhanallah. To jama'a,
Allah sa malam ya fahimta. Da wannan nake cewa, akaramakallahu, ina kira ga ƴan uwa ƴan Tijaniya, babu shakka.
Wato ina ganin halka ta gaba ya kamata mu.
Eh, ai zan dan fara yin matashiya ne a wannan. Zamu yi halka musamman saboda abin akwai abin ciwo, akwai abin takaici. Babu shakka Wani 'yan ɗariƙu da ake kira ɗariƙa kawai, da a can ba a san wani abu ƙadiriya ko Tijjaniya ba, haka ne? Kawai ɗariƙa ake cewa. To shi sanya babu shakka gaskiya ne, manya-manyan malam, hatta malamanmu mafi yawancinsu sun yi karatu ne a gurin waɗannan malamai, musamman mu dai a nan Kano abin da muka sani, saboda wannan malamai na wancan lokacin, magana ta gaskiya, idan ka je zaka ɗauki karatu, ba ruwansu da kai cewa ɗan ko kai ina ne ko ina, kawai ilimin suke bayarwa kawai. Wannan Allah ya saka masa da alkhairi. Muna kira a gare ku, ku farka, ku sake tunani. Wannan abin da aka ɗora ku akai na tunanin cewa ku wanda ku kawai kuka yadda da shi shine wanda yadda ku musulmi ne, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba, ba ƙaramin kuskure ba ne ka ɗauka cewa
Malamin wa mun yadda musulmai ne.
Ai malam, ai ka san abin da suke kafa hujja shine wai duk wanda ya zo da barnarsa, in dai shi bai ce su ba musulmi ba ne, to sun yadda da shi.
Wanda bai fita Eh, wai sun yadda da shi.
To ina kira a gare ku, ku gane wannan ba ka'ida bace ta musulunci. Ba ya daga cikin dalilin shigar ka aljanna mutanen duniya su ce kai musulmi ne, ba ya daga wannan ciki. Shiga aljanna tana faruwa ne ga wanda ya bauta wa Allah shi kadai, bautar kuma yi ta ƙarƙashin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce ƙofar shiga aljanna ƙwaya ɗaya tak, babu wata. Wanda duk ya kauce wannan ƙofar, babu shi babu aljanna, ƙarya yake ko ya ce zai shiga. Ka bauta wa Allah shi kadai, bautar kuma ya zama koyarwa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba gaban kanka kai ba, shi ya faɗa ya ce ayi. Allah sa an fahimta. To ina kira a gare ku, ku farka, wannan tunanin naku ba daidai ba ne. Wanda ya yi daidai ya yi daidai, ko ya ce kai nagari ne ko ya ce kai ba nagari ba ne ba, daidai ɗin nan tana nan a daidai. Wannan ɗan matashiya ce za mu yi, amma a karmakallahu za mu dawo a wato bidiyon mu na kusan na ƙarshe kenan, wanda za mu yi ne akan waɗannan bayan Allah wanda su kan suke ikirarin kamar cewa su suka fi yawa, amma dai gaskiya ba haka ba ne ba. Suna ganin kamar su suka fi yawa a nan ƙasar, ba haka ba ne ba gaskiya.
Malam,
Yan ɗariƙo da suke tunanin su suka fi kowa yawa, wannan ba gaskiya ba ne ba. Abin da ya sakan ya suke ganin suna da yawa, gafata malam, mafi yawanci wanda shi ba ɗan Shi'a ba ne, sannan kuma shi ba ahalus sunna ba ne, ko kuma a ce ba ɗan izala ba ne kawai, ka gani akramakallahu, to sai Sannan kuma ba ɗan tijjaniyan ba ne, sannan kuma shi ba ɗan ƙadiriya ba ne.
ba ɗan tijjaniyan ba. Shi ba ɗan ƙadiriya ba.
To sai su ɗauka to sai su ɗauka duka nasu ne, wanda ba haka ba ne ba.
Kawai ɗan ba ruwana
Magana ta gaskiya, akwai yan ƙadiriya, akwai yan Tijjaniya, akwai waɗanda kuma su ba ruwansu, su ba ƙadiriya ba, su ba izala ba, su ba Tijjaniya ba.
Malam, a daidai wannan gabar.
Yawa.
A daidai wannan gabar, Da yawa daga cikin mutane su ne akwai waɗanda su 'yan ba ruwana, musamman 'yan tsangayu.
Na'am, akramakallahu. Yawwa, to ka gani.
Su musussuka ba. Su kawai Tijjaniya bata hana su yin wasu abubuwa ba wanda su kansu sun san wannan abun ba daidai ba ne. Shine jefa-jefe.
Haka ne.
Bata hana su ba. Balma su ma malaman suna yi.
Haka ne.
To wannan sai izala sai ta zo sai ta hana wannan, shi kuma hanyar samun abinci. Saboda haka sai ya zamanto suna da kaikayi da izala, sun haɗu kuma da Tijjaniya ta can.
Haka ne.
Sai su kuma suka ɗauka duka nasu ne. A ba haka ba ne ba.
Gaskiya.
Ba haka Mu ne gurguzun, kana neman mu, to gurguzun mu ne mu.
ba haka ba ne ba gaskiya. Haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To malam, a ƙarshe tsokacin da zamu
Dama akalla malam, kafin lokacin ya ƙare, ya kamata mu bambance wa mutane. Ka san in aka ce izala, Ahlus sunna, to wannan abu yana rikitar da mutane, akramakallahu. To mutane su gane ita izala ba manhaji bace ba. Allah ya sa malam ya gane.
Na gane, na gane.
A'a, ita izala wasu mutane ne a cikin musulmi Ahlus sunna suka ɗauki ƙudurin cewa za su zamar wa sunna sojoji, su ba sunna kariya.
Wato wani gungun jama'a da suka zamanto sun ɗauki alkawarin za su yi wa addinin musulunci aiki.
Wani gungun mutane ne suka da za su yi aiki. Za su yi aiki. Yawwa, ƙarƙashin saboda haka mutum ya gane ba a zama ɗan izala sai ka zama Ahlus sunna. Amma kuma kana iya zama Ahlus sunna kuma kai ba ɗan izala ba ne ba.
Haka ne.
Na san kila kwatancen komai ya fito.
Komai ya fita, malam.
Saboda haka zaman kaɗan izala ƙuduri ne da niyya, ka yadda da amincewa ka za ka shiga cikin rukunin wasu mutane waɗanda za su yi aiki tukuru, babu dare babu rana. Duk inda suka ga ana yin wani abu aka ce musulunci ne, kuma wannan abin ba musulunci ba ne, to ko za a mutu za su faɗa wa mutane wannan abin ba musulunci ba ne.
Wato kamar misali malam, a Khalid bin Walid ne da Abu Huraira Shi Khalid bin Walid sai ya zaɓi ya zama sojan musulunci.
Yawwa, na'am. Masha Allah.
Abu Huraira sai ya zaɓi ya zama malamin musulunci.
Allah sallallahu alaihi wasallam
Ya zama malamin musulunci.
Dama kuma Alqur'ani ma haka ya ce.
To wannan
sa'ayakum la shatta.
La shatta. To wannan shine. To Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kafin mu sallama da masu bibiyar mu a wannan shiri, muna son duk wanda yake bibiyar irin su Musassakatul Kazzab da ya je ya tambaya, shin wannan la haula wala quwwatan babu ita a Alqur'ani dai, gashi babu ita, to kuma gashi ana amfani da ita kuma ana ganin biyan buƙata, ita ma yayi masa bayani, ƙaryar ce, kafircin ce, ko ita ta zama wato wannan hadisin an yadda da shi, da hadisin da ya kawo wannan kalmar, to ya zama yardajje a gurinsu, ko kuwa har yanzu dai bai yarda da shi ba?
ko akwai ta Alƙur'ani? Na'am, assalamu.
Muna son mu sani. Wannan kenan. Da wannan malam zai mana sallama a daidai wannan gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Malam ya sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.